Kaɗai ne a gurin babansa. Shi ne babba na farko gurin babansa, saboda an sa masa rana ma ta yin ɗaurin aurensa. Ba shi da kowa sai shi ya rage masa. ‘Ya'yansa ƙanana ne, ba su da yawa, kuma yara ne ƙanana. Shi ne yake ɗaukar ɗawainiyar gida, saboda duk mun zo daga jihar Katsina ne, wanda Ɓatagarawa Local Government. Mu 'yan arewa ne, sannan kuma ba ma da ilimi na zamani, kuma muna da matsalar tsaro. Ita ce ta sanadiyar kawo mu wannan gari. To, muna neman alfarma da gudunmuwar wannan gidan rediyo mai albarka da ya kwato mana 'yancinmu, ya kuma bi mana haƙƙinmu. Wannan shine takaitaccen bayani na.
To ki ji mamaki, disan wannan mutumin da ya harbi yaronmu, saboda ni evidence ne, na ga harbin, mun je da keken a canzan 7, sun ga inda aka harbi keke NAPEP, bullet ɗin ya fasa kafan yaron, muka je kuma da yaron, kuma sun gani. Kuma da san wannan bawan Allah kuma shine aka yi mai transfer ya koma Garki Division, kuma a the same time shine wannan wanda ya ɗauki bindiga ya harbe wannan yaro. To mu yadda muka ɗauka, tunda har yana ya ce ya faɗi ma duk irin yadda zai faɗa, amma kai da kake da an baka training, an baka ilimin irin hulɗa da mutane irin haka nan, haka ce wai zan harbe ka, zan harbe ka, zan harbe ka, kuma haka harba. To sai muka ɗauki abin wannan da gangan aka yi mashi, da gangan aka yi mashi. Ba zan so mu ci gaba da bayanan baƙin ciki wanda mutanenmu suka shiga ba bayan labarin wannan yaro da aka sa bindiga aka harba.
Sunana Rabiu Adamu, wanda aka fi sani da Wawo.
Na'am. To muna jin ka.
Wato hakikanin gaskiya, abin da ya faru misalin ƙarfe 5:30 dai haka zuwa 5:40 dai. Dan yamma Ya yi na yamma.
Na yaushe? Na'am.
13 ga watan Agusta, shekara ta 2026. Na fito ni ma sun kama ni a lokacin. Allah ya yi dai za a yi abu a su 'yan
Suwa suka kama ka kuma wa kuke
Suwa
sanda na cikin Garki, masu wakiltan Garki suka kama ni. Allah ya sa dai abin zai faru a idona. Sun kama ni kenan don ni kuma sai na fito. Bayan na fito daga ofishinsu, na biya su beli, na yi komai, an ci tarata, na biya. To ina tahowa sai na ɗauki fasinja, wani tsoho guda ɗaya. Sai ya ce min in kai shi Tantalizer, which is after kasuwa kenan, in ka ɗan wuce Garki, ka wuce bakin kasuwa. To na kusan gitta kasuwan, sai na ga go-slow ya faru, ya ɗan kama ya tara gurin. Sai na ce mishi, "Baba, ko in sauke ka anan, saboda in na tsallaka ka in je wajen dawowa go-slow ya riƙe ni, don kaga yanzu na fito daga hannun 'yan sanda, kuma saboda haka za a iya wasu team ne za su iya ƙara kama ni." Sai dai na ga zai sauka, sai na ga tsoho ne haka, sai na tausaya mai, sai na ce, "Bari in kai ka." Har ya sa kafan shi ɗaya, na ce, "Baba, mai da in kai ka," sai na kai shi. To kan in dawo sai na ga an take ma wani ɗan uwana birki. Sai na ce, "A'a, wannan wane ne haka?" Ni kuma go-slow ya tsare ni, ina ta raba ido haka.
An take mai birki kamanya?
Ina ta raba ido.
Na'am, ɗan dakata.
ina ta
Ka ce, Oga ɗan Hajiya?
An take mai birki kamanya?
An take maka birki kamar
An take ma wancan direban marigayi wanda aka halbe. An take mashi birki a tsakiyar hanya, ni kuma na je na juyo, kuma hanyar da muke wucewa kenan, dole sai an ɗaga mai birki ni ma zan samu daman in wuce.
Kaman yaya ne take birkin?
Polisawa, karnukan 'yan sandan masu kame tare da polisawa, ɗaya daga ciki ya zo ya take mai birki, ya kama clutch ɗin shi haka. Kin ga ba hali ya motsa don ya samu ya gudu. Kuma shi kaɗai ne ya tara hanyar, don in ya wuce motoci kowa zai samu dama ya wuce. To ni kuma ina baya, sai na ce, "Kai, wannan ya aka yi dai, waye ne wannan ya tare mana hanya?" Na tashi na leƙa haka, sai na ga keke ne guda ɗaya. Sai na ce, "To bari in yi wannan."
Na ce ma mutane, da Allah ku dan matsa. Na ɗan matsa saboda kasuwa ne lokacin an taso, motoci suna wucewa. Sai na ɗan dakata ta nan, motoci suka ɗan wuce ta gabana, suka wuce sama haka. Da suka wuce, sai aka ɗan samu space, sai mutane dai na ga crowd yayi yawa.
Me crowd?
Al'umma sun yi yawa haka, kamar mutane cikowa. Ai haƙuri da Hausana. Mutane sun yi yawa cikowa, ba hali mutanen da suka kama shi, polisawan, su samu dama su tafi da shi. Sai ya ce, "Oga, yallaɓai, ka yi haƙuri ku sake ni."
Waye wannan sunan ogan? Da wa kuma waye ya fara kama shi?
Cikin ɗaya daga cikin karnukan 'yan sandan, wani fari, ni ban ma waye shi ba, yana da ɗan saje haka, wani fari dai haka, yana ɗan bleaching. Ɗayan kuma ana ce mishi Shatima, shi ma karan ɗan sandan ne. Sai wanda ibtila'in ya afka da shi ya harbe shi shine police ɗin.
Mummy Police.
Na'am, ka ce oga ɗan hajiya.
Mummy Police.
Na'am.
Ya dinga kiransu da yaran 'yan sanda. Me wani karen ɗan sanda?
Me ma'anar wannan yaran 'yan
Akwai wani kare ne a ɗan sanda?
A yi haƙuri, kamar informer na 'yan sanda dai kenan.
Su ma ma'aikatan 'yan sanda ne?
Ba ma'aikata ba ma.
Me ba ma malam da ɗan dakata da Allah, me ba ma 'yan sanda sirri, me ɗauko sirri ya ba ma 'yan sanda? Karen ɗan sanda za ka kira? A'a, da Allah ka janye wannan kalmar.
To,
Ka yi ta daga farko na nuna kaman ban ji ba.
To, ai haƙuri. To, me ba ma wannan sako na 'yan sanda, sai ya take mishi birki, sai ya ce, "Oga, ku yi haƙuri don Allah, don ɗazu da safe wannan keken bai daɗe da zuwa hannuna ba. Jiya an kama ni, an caje ni, kuma wallahi ga sati ya gabato ko fara balance ban yi ba, an caje ni, kuma bashi na karɓo kuɗin na yi na biya. Gashi yanzu kuma da na fito da sassafe, wasu daga cikin kusuma sun kama ni, sun karɓi ₦3,000 irin na badawa wanda ko da sun ganni ba za su kama ni ba, na bada wannan. Don Allah ku yi haƙuri ku bar ni in je in ɗan yi recover ɗin wannan abun." Sai suka nuna ai su ba su bane, su yanzu suka fara aiki, don haka wannan shi ta shafa. Sai ganin haka da suka yi, sai ran shi ya ɓaci. Mutane dama an yi cincirando, an taru ana jira a ga me za su yi. Sai ya ce, "Gaskiya ba zan sauka ba." Sai suka fara dragging nashi, suna jan shi haka yana ja. To, akwai irin mu direbobi muna tafiya da ɗan extra driver haka a gefe. To, sai wannan extra driver ya sauka ya tsaya haka a gefe, yana yayi kaman ba da shi ba a ciki, shi ba ɗan uwan shi bane. Sai suna jan shi haka yana dawowa, suna jan shi har kafan shi ɗaya ya fito, sai ya koma. Sai shi wannan da ake ce mai Shatima, mai ba ma 'yan sanda sirri, ana ce mai Shatima, sai ya yi haka da ya ga dai abun ya wannan, sai ya fito ya kai mai bugu haka, sai yaron ya kauce.
Me yayi haka? Da me yayi haka?
Ya fito ya gyara rigan shi haka, sai ya kai ma shi yaron duka, sai yaron ya kauce haka, sai shi ma ya kai mishi duka, sai bai same shi ba, sai dai suka finciko shi waje. Ganin haka, shi Shatiman da kanshi akwai wuka, akwai tear gas a nan ɗin shi, shi wannan mai ba ma 'yan sanda sirrin nan, akwai tear gas, akwai wuka yana yawo da shi haka a jikin shi. Sai ya ɗauko wukan, ganin sun fara kai duka in duka, sai ya kai mishi. Sai mutane suka ce, "Kai, bai yiwuwa, ya za a yi mutum?"
Wa ya kai ma wani wuƙa?
Shi mai ba mai ɗaukan sirrin mai ba ma 'yan sanda sirrin, shi ya kai ma direban keke marigayin wuka. Sai bai ya same shi haka, bai ta kama shi ba, sai ya ƙara kaiwa ya kauce haka. Sai mutane ganin haka suka ce, "Kai, bai yiwuwa, mutum da dukiyan shi, ka zo ka kama shi dan ya ƙi sauka, kuma kai ka zo ka ce za ka ɗau mataki haka da wuƙa a hannunka." Kawai aka yi kan shi, hayya hayya, sai ka bar gurin nan haka kawai. Sai haka tear gas ɗin nan sai ya ciro ta, sai ya fesa haka. Shi yana gudu yana fesawa, yana gudu yana fesawa, sai yaron kawai ya yi haka, ido na, sai ya fita a keken. Shi kuma wannan extra driver ganin haka sai ya hau keken, ya yi sauri ya kunna keken, ya sama, ya yi overtaking ya fita. To, su shi kuma wannan yaron idon shi hayaki ta yawa, kawai sai yana, "Ido na, inna lillahi, ido na kawai, ina keke na, ina keke na?" Bai san wannan yaron nashi ya ja keken ya gudu ba. Kin gane? Sai mutane kuma al'umma suka bi wannan shi Shatiman. Da suka bi shi da gudu, sai yana haka da tear gas da wuƙa yana kaiwa haka, ya samu ya escape. Sai wannan din ya ce, "Ina keke na?" Sai ya ga Shatima, ya ce, "Keke na fa?" Sai shi kuma Shatima sai ya bi shi da gudu, sai suka tsallaka titi suka yi haka.
Ya bi wa da gudu?
Ya bi marigayi da gudu.
Sai suka tsallaka suka zagayo haka, akwai wani garden ana ce mai Seven Option Park. Sai suka yi ta gurin daidai nan gurin. Mutumin da ya gaya sai ya tsallaka ya koma can. Sai ya bi, akwai wani ɗan hanya a me sunan wannan wurin cin abincin ma, Chicken Republic. Sai ya bi nan, akwai wani ɗan hanya da take ɓullewa ta bi ta baya har ta kai ta yi linking da station ɗinsu. Sai ya bi ta nan sai ya gangara. To wannan shi mai sajan sai ya shiga cikin wannan Seven Option Park ɗin. Da ya shiga sai mutane suka zo, "Hayya hayya, ina yake, ina yake? Ku buɗe mana shi." Suka ce ai ya fita, ya fita baya ya gudu. Sai shi police ɗin da zai yi abin, kawai yaron nan yana haka.
Me sunan police ɗin?
Ɗan Lami.
Me matsayin shi?
Ɗan Lami. Gaskiya ban san matsayin shi ba.
Sufu ne.
Na?
Sufu ne.
Sufu. Na'am.
To sai ya haɗu da ɗan Lami, shi yaron yana haka, sai ya ce, "Me, ina keke na?" Sai ya ce, "Ina ka je ka same shi da ina ruwana." Sai yake cewa, "Ina ruwanka? Ka kama min keke ka ce ina ruwanka?" Sai yake matsowa gurin ɗan Lamin. Sai ɗan Lamin ya ce, "Zan harbe ka fa." Ya ce, "Ka dake ni ka hana ni kuka, ka dai ka kashe ni, ni dai ka kashe ni in dai haka ne." Shi ya ɗauka ai irin ya losing conscience, ya ɗauka ma ba zai aikata wannan ba. Kawai ɗan Lamin ya yi haka, "Zan halbe ka ɗaya, zan halbe ka fa sau biyu." Na ukun kawai a nan ɗin shi daidai zuciyar shi sai ya halbe shi. Da ya halbe shi kawai sai na ce, "Inna lillahi." Ina can daga nisa na ce, "Ya kashe shi." Sai mutane suka ce, "Shi ya harba?" Na ce, "Tabbas shi ya harba," saboda yana harbin shi ɗin nan ya yi haka, ya ihu haka, ya yi haka, kawai sai ya faɗi. Ya harbe shi, ya kashe shi, mutane, ya mutu ba. Sai na ce a ina ga yana numfashi. Akwai wani yaro ɗan ƙarami mai fiye wata, wani ɗan Fulani. Sai mutane suka ce, "Kawo fiye watan nan." Sai suka karɓi fiye watan, aka ta watsa mai ina, aka sa shi a keke. Kan a kai shi a keke a kai shi asibiti ya riga ya mutu. Shine dai aka ce ya kamata a je a yi confirming ko ya mutu a asibiti.
Me confirming?
National A tabbatar da mutuwan shi a asibiti. To da aka je suka tabbatar, suka ce ai ya riga ya mutu. To daga nan dai muka zo ni da mai gida muka tafi can asibitin.
Waye mai gida?
Jamilu. Muka je da shi muka tafi asibiti, aka je dai duk abin da ya kama a yi aka yi, har akwai wani DPO na City Center ne ko?
Central Area.
Na Central Area ya zo ya ce yanzu shi musulmi ne, har ya ja mana aya, dan akwai kanin baban yaron yana gurin yana kuka. Ni nake ba shi haƙuri, kai haƙuri, ya riga ya mutu, sai dai addu'a yake buƙata. Da ya zo sai ya fara ja mai aya, sai shi ma ya maida, sai ya ce ai magana ne na ilimi, ba magana na wannan ake ba, ana irin tausan shi ɗin nan. Sai ya ce to ba damuwa, ya ce mun riga mun rungumi kaddara, tunda ya mutu ba za mu dawo da shi ba, dole mu mai addu'a, amma abin da ciwo. Shi wannan ɗin ya kanin baban shi ɗin yake magana, matsayin kawu yake a shi. Ya ce abin da ciwo. Shine ya ce to ina mai baka haƙuri, yanzu abin da ya kamata a yi, inda hali ku zo.
Bari ya ƙarasa, za mu baka dama ka yi magana duka bayanan. Bari ya ƙarasa.
Inda hali ku zo yanzu, ni a matsayina na ɗan uwanku musulmi nake magana, ba a matsayina na ɗan sanda ba. In ji shi. Ya ce ku ɗauke ni a matsayina na ɗan uwanku musulmi. Wannan abu ya faru.
Bayan an yi waɗannan abubuwan duka.
Na?
Bari mu koma gurin shi ciyaman mu ji daga gurin shi kafin mu muku tambayoyin da za mu yi.
Bayan yaron ya mutu, an harbe shi, da aka tabbatar da cewa, aka je aka tabbatar da cewa ya mutu, sai aka zo aka sai muka ce lokacin bana nan, aka kira na aka ce lallai ga abin da yake faruwa. Sai na zo shi na ce an tabbata ya mutu? Eh, ya mutu. Eh. Ce to, suka tambaye ni ya za a yi labarin, ce to su ɗauke shi su kai shi police station ɗin, tunda police suka kashe shi sai a kai shi police station ɗin. Da suka kai shi police station suka aje, sai 'yan sandan suka ɗauke shi still a motansu, suka sake suka kai shi National Hospital.
Suka kai shi ina?
National Hospital.
Na'am.
Da suka je, dama is already dead. Ba asibiti suka kai shi ba, ba wani abin nan bai, sun kai shi mortuary ne. Sai mortuary suka ce guri ya riga ya cika, babu yadda za a karɓe shi, sai dai a canza wani guri. Shikenan sai suka bar shi cikin mota. Mu kuma da muka je muka same shi haka.
Suka ce mana, yanzu ya za a yi? Muka ce, to mu ba mu san yadda kuke so a yi ba, kun dai riga kun kashe shi. Yanzu abu ɗaya ne, sai a ba mu takardar shaidan cewa wannan bawan Allah ya mutu kuma ga abin da ya kashe shi. Shikenan, kuka ba mu, mu sai mu ɗauki dan uwan mu je mu rufe, mu je mu ɗauki kuma mu je mu kai hukuma a bi mana hakkin mu. Sai suka ce lalle babu yadda. Sai suka zo, shi wannan DPO na Central Area din da ya zo yana so ya shiga ya intervene, ya zo ya ma 'yan mortuary magana, sai da Allah ya za a yi a ba da takardan? Kuma suka ce babu yadda za a yi, dole sai an mai mene sunan test ɗin nan?
Autopsy.
Sai an mai autopsy test kafin nan a iya ba da result. Sai aka ce wannan kuma
Wato binciken gawan kenan, menene ya kashe gawan, me silan mutuwan shi kafin a baku wani takarda.
menene ya kashe shi Kafin a ba mu wani takarda. Sai shi ya ce to ai wannan sai long abin nan, kuma ana son yaro a je a kai shi.
Kai haƙuri, ka dinga mana maganan da Hausa gaba ɗaya.
Sai shi ya ce wannan in aka ce za a wannan, za a ɗauki lokaci, za a ɓata lokaci sosai, kuma mu musulmai ba ma barin gawa ta daɗe irin haka, muna so mu yi ma mutum sutura da sauransu. Shikenan, sai na kirawo shugabanni na gaba, nake faɗi masu, to ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Suka ƙara tabbatar min da cewa ya kamata a bamu wannan takardar. So da muka matsa dai a bamu takarda dai, muka ga no go, no go, ba magana a bamu takarda. Sai shi ɗaya daga cikinsu ya zo ya ce min DPO Ɗaya daga cikin 'yan sandan na Garki Division.
Ɗaya daga cikin suwa? Mai suna?
Mai suna Austin. Sai ya ce DPO ya ce a ba mu gawa ɗin. Haka nan dai muka haƙura muka karɓa gawa, babu wannan abu. Muka zo muka ajiye gawa ɗin da shirin cewa za mu yama za mu taho mu kai ƙara a bi mana hakkin mu. To da daddare wajen ƙarfe 1 sai DPO na Garki Division ɗin ya kira ni.
Mai suna?
Kamar Ajaka ne sunan shi.
Chinedu Ajaka.
Eh.
Chinedu Ajaka.
Ajaka. Chinedu.
Eh.
Na'am. Ina ji.
Ya kira ni, ya zo yana dai irin ba da haƙuri, ya ce abu ɗin bai yi ba, shi ma bai ji daɗin yadda abin ya faru ba, amma yanzu ya za a yi? Ce to mu da yadda za a yi shine, na farko dai wanda ya mutu ba zai dawo ba, amma wanda ya kashe shi dole doka ta yi aikinta a kan shi. Sai ce wai wanda ya kashe shi ya ce wai gani za a yi attacking ɗin shi, ya an zo za a kashe shi ne ya harbe shi. Na ce to an zo za a kashe shi, shi dai yaron nan bai riƙe da allura, bai riƙe da wuka, bai riƙe da komai, ballantana ya kashe shi. Shi dai in ya kashe shi, ya kashe shi, dole dama zai nemi wani abu da zai riƙe a matsayin ya riƙe shi kamar wani hujja cewan saboda kaza ne yayi. Da haka mu ba mu da wani damuwa dai yanzu shine na farko za mu je mu dan uwan mu sutura, sannan mu kuma za mu je a bi mana hakkin mu da sauransu. Sai ce to shi yanzu zai fara supporting na ina za a kai yaro a yi mai sutura. Muka ce Katsina za a kai shi. Sai ce to da Allah, dama tare da dan uwan yaron muka je. Sai ya ce ma dan uwan shi, to da Allah ga 100,000 a biya kuɗin mota. In aka dawo duk abin da za a yi da binciken da za a yi da sauransu, komi da komi za a ɗauki hukunci, dan yanzu already ma sun riga sun kama police ɗin, yana nan da handcuff an rufe shi a cell. To muka bar shi nan gurin muka toto. Da gari ya waye shine muka tattaru mu da yawa, da mu da membobinmu, muka taru muka taho wannan gida mai albarka, muka kawo kukanmu, har da gawan ma muka taho dan a neman ma wannan bawan Allah hakkin shi na rasa rayuwan shi da ya yi.
Na'am, to bayan wannan abubuwan da suka faru, dama akwai wani matsala ne tsakaninku da hukumar 'yan sanda na kama keke? Don a bayanin da wannan yake yi a baya, ya ce shi ma an karɓan mai keke. To wancan ɗin akwai wannan shine gawan wanda ya rasu?
Eh, shi ne.
Ayya, Oga Bimu, da kun faɗa ƙanin shi yana nan, don Allah ya haƙuri, rufe idonka. Ba mu san za a saka ba.
Ko kuma ka ɗan tashi da Allah ka koma baya. Kaji?
Bashi. Sai dai ya fita.
Ka fita kawai, je ka waje ne. Ya haƙuri.
Mommy Police.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Baya so a ga fuskan shi ne?
Waye shi, ƙanin nashi? A'a, an sa hoton gawan ne, sai na ga yanda ya ɗan razana haka, shine na ce da mun san za a sa da sai mu sana mu fitar da shi kafin a saka hoton.
Ya haƙuri.
Na'am.
Ba shi haƙuri da Allah. Ba shi
Na'am, na bashi ma, na ce ya ɗan fita saboda a sa hoton, al'umma su ga shi hoton gawan.
Na'am, Oga Bimu, za ku iya saka mana hoton yanzu.
Yanzu an sa. Omi Police.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Tambaye su.
Na'am.
Wata nawa ko kwana nawa da faruwar abin?
Wata nawa ne da faruwan abun nan ko kwana nawa?
Yau kwana 2 ne.
Yau kwana 2, Oga ɗan Hajiya.
Omi Police, ba na jin abin ko Bluetooth ya yanke ne.
To bari in duba. Na'am, yau kwana 2, Oga ɗan Hajiya. Wannan shine marigayi?
Shine.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya Allah.
Kwana 2.
Na'am.
Daga ranar da abin ya faru zuwa yau, wane mataki suka ga an ɗauka ko ake shirin ɗauka?
Eh, jiya da DPO ɗin da area commander sun zo sun same mu a bakin wannan gida mai albarka da mu da Da DPO na Garki ɗin da area commander ta Maitama Command da sauran wasu yaransu suka zo suka same mu, suka dai nuna jajantawa da sauransu, suka ce za a sa ranar Talata a matsayin ranar da za a zauna a yi magana da mu da family ɗin mutanen, a gaya za a yi a bi a warware matsalan a cewansu.
DPO na ina? A warware ko a bi maku haƙƙinku?
To abin da dai suka faɗi mana kenan dai shi na faɗa.
Omi Police.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Su ci gaba da bayani.
Na'am. Kafin ka ci gaba, wannan zai iya shigowa yanzu wanda muka fitar, an riga an sa hoton. Allah kuma ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Na'am, za ka iya ci gaba da maganan, ciyaman.
To kamar yadda Oga ɗan Hajiya ya tambaye mu ko muna da wani matsala da 'yan sanda, gaskiya muna da matsaloli ma, ba wai matsala kawai ba.
Na'am.
Domin Allah, 'yan sanda musamman na Durumi Division da Garki Division, kullum muna samun challenges da su, suna kama yaranmu, suna harassing nasu. Za a kama ka a karɓi kuɗi 20,000, 30,000 yanzu ɗin nan, kuma bai hana ma in ka zo duk wani abu da ke cikin kekenka ba, za su buɗe, ko waya ne ko kuɗin da kai ciniki ne, za su kwashe su. Kuma in ka zo za ka sake ka biya kuɗi. Sannan in suka kama keke, suna amfani da wayannan masu ba su sirri ne kamar yaran su ɗin, sai su taho in personal, su ma 'yan sandan suna nan in personal in aka Ba tare da uniform ba.
Me impersonal?
Za su zo ba tare da uniform ba, kamar fasinja za su tsaye da kai. In suka tsaye da kai, za a shi wanda ke riƙe da bindiga zai ɓoye don kada ka gan shi ka gane dan sanda ne. In suka kama ka, ka ba su keke sun tafi, za su je suna patrol da shi. In an ga wani mai keke, za a je kawai a buga mai.
Zuwa ranka shi daɗe. Ana ji na?
Na.
A ƙungiyance ba na ji ba kuna gabatar da kanku, akwai ciyaman ɗinku da kuke tare da
Eh.
Yana nan a cikin ɗakin shirye-shiryen Moni Police.
Na'am, shi ne yake magana, Oga ɗan Hajiya.
To, a ƙungiyance sun wannan matsalar da ke faruwa, kafin ta kai wannan matakin da ake kai, kun taɓa kai ƙorafin ku kan cewa ga abin da 'yan sanda suke muku a wannan wurin?
Mun shasha kai korafin ma a gurin manyansu. Akwai ma lokacin da shi wannan ɗan sandan wanda ya harbi, wanda ya kashe wannan bawan Allah, ya taɓa harban mana ma yaro a ƙafa. Keke ya harbi keke, bullet ya shiga ta cikin keke ya fasa tasir har ya zo ya samu direba, Allah ya taimaka ya same shi a ƙafa. To a lokacin na rubuta petition na kai ofishin AIG. To amma dai ai sun yi dai ta sun dai nuna a lokacin kamar dai gaskiya za a ɗau wani mataki. To daga baya dai sai kuma suka nuna cewa a je dai a daidaita, a zauna kawai lafiya, ba a ƙara wani magana a kai ba, don sun inviting ɗin, sun gayyaci.
Kuma sannan ɗan sandan shi ne kuma ya zo ya ƙara harbin wannan har ya rasu.
Ne nan shine kuma yanzu da yana a Durumi Division lokacin da wancan ya faru. Yanzu kuma da aka dawo da shi Garki Division, shine ya kashe wannan, amma shi ya harbi wancan a kafa a lokacin yana a Durumi Division.
Ya sunan wannan ɗan sandan kuka ce?
Sunan shi Sufu Ɗanlami.
Ci gaba da bayani.
To idan suka kama mutum ko ta yaya, wani lokacin ko shekaran yau kwana 3 kafin faruwan wannan abun, na zo zan wuce, na idda keke ya faɗi a saman, in ka wuce a Bridge ya faɗi har wata mata ta ji rauni. Nake tambayan me ya faru, sai mutanen fasinja da ke gurin suka ce 'yan sanda ne suka zo da keke suka kara mashi, da suka ga ya faɗi wajen da suka kara mashi, kuma ga mutane za su abin nan, sai suka maza suka gudu. Ina juya sai na ga 'yan sanda har sun je sun juyo, sun zo sun wuce sun gangara suna da sai muka tada keken, muka sa fasinjan a cikin keken, muka sa aka kai ta kemis, aka je aka mata treatment. To irin wayannan abubuwan sun fi ƙarfin a irga, kullum ne kullum ne suna yi. Mun yi duk iya wani ƙoƙari da za mu yi mu ga cewa an hana su wannan abubuwan, dai Allah dai bai nufa sun hannu ba, saboda sun saba da wannan kuɗi da suke karɓa. Don su kamar na Durumi Division ɗin ma, idan har suka zo ka ba su keke kaɗan nuna ma gaddama ko yaya ne, suna iya karɓan 100,000, 150,000 a hannunka kafin su baka kekenka. Ko za ta yi kwana nawa, ko da za ta yi wata nawa, ko sai sun karɓi wannan kuɗin kafin su baka ita. Don yanzu haka akwai kekuna ma namu da ke hannun 'yan sandan a yanzu haka.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Na'am, Mommy Police.
Na'am, akwai babanmu aka makalla a ɗakin shirye-shiryen wanda jiya bayan sun kawo ƙorafi ya kira waɗanda suka kamata akan magana, kuma gashi a cikin ɗakin shirye-shiryen na ga akwai abin da yake so ya ba mu bayanai.
Na'am, Mommy Police, ina jinki.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ranka shi daɗe sir.
Na Hajiya, yau.
Lafiya kalau, ranka shi daɗe, kan kai magana ya kamata a yi su dan mare ka a hannu.
Yawwa yawwa.
Ni na san yanzu za ka fi jin daɗin kallin magana a tsaye.
Allah kuwa. Na shigo ne saboda wannan tambaya da kayan musu. Ba wai kawai ba wai su shi ita wanda ta zo ita ne sabon area commander na Metro, wanda yana Maitama, wanda Garki yana karkashinta, kuma da DPO ɗin nan wanda ya zo jiya, wanda ya zo har nan ma suka zo cewa da farko sun zo su yi mana godiya, saboda in ba nan gida ba da abun ba zai zo da sauƙi ba. Saboda sun san cewa ya mutanen mu nan yan keke na san cewa in sun zo nan za a bi musu hakin su kamar da aka saba.
Kwarai da gaske.
In baka manta ba da dan Hajiya, ya kamar shekara 2 a baya akwai wanda suka za haka a nan Garki ne ma, kuma a po wani ya harbi wani keke, su biyu da ya kashe su.
Kwarai, an yi haka.
Wanda muka shiga maganan har ɗaya wanda babansa ya zo nan gidan rediyo, wanda shi da kansa ma ya zo nan wurin. Kasan daga baya da ana cikin magana ya biyo baya ya je an shi miliyan da ya wai shi ya janye magana.
Wani wanda matar shi tana Zamfara, shi ma ya fito daga Zamfara ne.
Yawwa.
In ban manta ba.
Yawwa, shi. Amma ɗaya shi mutanen suka ce ina tun da nan gidan ya tsaya musu, su san cewa za a bi musu hakinsu. Yanzu nan da muka magana shi ya sandan an kore shi a aiki, yanzu na Kuje.
Alhamdulillah.
Kuma ba wai Kujen an gama da zan ce ne ma?
Hukunci.
Ba wai an gama hukunci ba ne, a'a. Kawai ya je wurin tukuna an aje shi kafa a gama ne. To da suka zo
Ya zauna kafin a gama bincike kenan.
Yes sir. Shi ita area commander ta zo ne da ba su haƙuri, kuma ya tabbatar musu cewa za a bi musu haƙƙinsu, kuma shi wannan da ya harbi shi marigayin nan yana kulle, ya riƙe shi, ta ce masu biyu ne ma aka riƙe. Cewa a rannan aka zo aka hadu inda za a yi a san da za a yi, kuma wannan bai hana bin musu haƙƙinsu ba in Allah ya da.
Insha Allah.
Kuma rannan duk maganganun nan kawai abin yana bata mamaki, ita da sabon DPO Garki, cewa to duk waya nan har DPO ma ya ma tambaya, kamar tambaya da ka mai cewa ai da na zo da na yi bincike aka ce mun kai ni chairman na keke na Garki, na neme ka, muka samu waya, na baka lamba, muna ta magana. Ai duk wayan nan in yana faru ya kamata ka zo, saboda duk lokacin da ka kira ni ina amsa, ko ban daga ba daga baya zan kira ka. In akwai wani abu ya kamata ka zo ka same ni, sai ka yi mun magana. Amma duk wayan nan dai ya kara ba shi haƙuri, ya ba su haƙuri. Jiya a nan wurin suka zo suka ba su haƙuri, suka nuna musu cewa suna tare da su. Kuma cin gaba kuma duk wannan da aka ce a zo a zauna nan, saboda duk maganganun nan a san inda za a yi zuwa gaba kuma ba zai sake faruwa. Shi ne wannan a ce a zo a zauna a magana nan, amma hakkin su kam za a bi musu hakkin su in Allah ya yarda.
Gaskiya gaskiya wannan bayanin naka, baban mu akramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Domin ya ƙara bayanin naka ya ƙara sawa mu da kanmu da kaga ba a gaban mu aka yi ba, masu kallo da saurara ma ba su san da hakan ba.
Na'am.
Bayanin da kai ne yanzu zai sa al'umma su gane abubuwan da kake ƙoƙarin sanar da mu wanda ya faru da, tunda ka gani ma da na yi tambayar da amsar da ya bani a bisa rashin sanin haka ta faru na yi ta. To Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai.
Ka san da ne ya faru haka ba wanda zai ma neme su.
Gaskiya.
Kwarai.
Ba wanda zai ma neme su. So wannan ya nuna cewa wanda suna wurin yanzu sun san hakkin mutane, kuma sun san cewa inda akwai kuskure akwai kuskure, inda za a gyara saboda kar a sake samun irin wannan. Kuma suna na sha sa suka zo ba su ma jira abin da ya sa jiya ma na ma saurare su kenan. In da ne sai su ce ayin sa zo wurin su, ba su jira sai mun zo wurin su ba, sai su suka tashi suka bar ofis ɗinsu suka zo nan wurin.
Gaskiya wannan abun ganin cewa an ci gaba ne fiye da da. Allah ya saka da alkhairi baban akramakallah.
Amin. Amin.